أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana kuma ya kawo mu a wannan bagire a cikin wannan shiri Haske daga Allah, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyinsa. Muna magana ne dangane da yaƙin Badar, yadda ya kasance da kuma wato abubuwan da suka faru a wannan yaƙi ɗin. Ko da yake yana da kyau mu ɗan ƙara yin bayani dangane da wato shi wannan yaƙi ɗin, ko kuma kafin mu je ga bayani akan yaƙi ɗin da yadda ya kasance da yadda ya faru, akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu fara yin bayani a kansa, wato irin wata al'ada ko kuma wani tsari da malaman tarihi suke da shi ta yadda suka kasa yaƙoƙin da aka yi a musulunci zuwa kashi biyu. Akwai abin da suke cewa gazawat, akwai kuma abin da suke cewa wato saraya. Algazwatu yaƙi ne wanda ya zamana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ne ya jagoranci yaƙi ɗin, kuma shi ne ya halarci yaƙi ɗin da kansa, ya jagoranci dukkanin al'ummar musulmi suka tafi zuwa ga wannan yaƙi ɗin. Wannan shi malamai suke kira da wato algazwa. Shi ko asariya yaƙi ne wanda ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana wakilta jagora ne daga cikin musulmi, wato yakan zaɓi wani daga cikin musulmi daga cikin sahabbansa sai ya wakilta shi, sai ya naɗa shi a matsayin jagora na wannan runduna ɗin, sai ya zama sun tafi sun yi wannan yaƙi ɗin. Wannan shi ake cewa asariya. To yanzu idan muka dawo dangane da batun da muke yi na yaƙin Badar, wanda yake yaƙin Badar shi ne yaƙi na farko a musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya halarta, kuma ya zama an samu natija mai girma, ya zama dalili na samun ɗaukaka addinin musulunci, dalili na bunƙasar addinin musulunci, dalili na kutsawar addinin musulunci ko yaɗuwar addinin musulunci zuwa sauran sassa, hatta wajen ma Larabawa, wato wajen yankin Larabawa. Wannan yaƙi wanda yake a farko shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da sahabbansa sun fita ne da niyyar su je su amshi dukiya daga cikin dukiyoyinsu da Larabawa ko Ƙuraishawa na Makka, musamman mushrikan Ƙuraishawa ɗin, suka ƙwace musu, suka haramta musu, suka kuma kore su daga wato birninsu ko garinsu na Makka, suka koma Madina.
Wanda yake sun ƙwace dukiyoyi da yawa daga hannunsu, kuma sun janyo sun yi asarar barin da yawa daga cikin dukiyoyinsu lokacin da suka yi hijira, tun daga abin da ya shafi gidaje, gonaki, dabbobi da sauransu. To sai malaman tarihi suka yi bayani akan a lokacin da labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa akwai wasu ayari na 'yan kasuwa, kamar yadda su dama a ka'ida su Laraba suna wannan, sun je Sham sun yi sayayya, yanzu za su karasa da ita Makka. To da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu wannan labari, sai ya tashi sahabbansa tare da shi suka fita da wannan niyyar su amshi wasu daga cikin dukiyoyinsu, ba tare da sun yi niyyar su za su je su yaƙi ba ne ba. A wannan lokaci ga abin da ya fita da su. To kasantuwar akwai munafukai a cikin wato Madina waɗanda suke tare da al'umman musulmi, suke zama a majalisa ta musulmi, suke zama a masallacin Madina, suke zama a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da su ake tattauna dukkan al'amura, da su ake wato a gabansa ake isar da saƙon Allah. Idan ayoyin Alkur'ani sun sauka, a gabansa ake isarwa. Sun nuna a zahiri su ma sun yi imani, amma a baɗini suna tare da mushrikai. Wanda yake wannan yana da kyau mu kalli wannan al'amari, babban matsala ce, babbar wato jarabawa ce ga al'ummar musulmi tun a farkon zamani. Ya zama na waɗannan munafukai waɗanda suke nuna zahirinsu cewa tare suke da al'ummar musulmi, amma kuma suna ɗaukar asrar ɗin musulmi, suna ɗaukar wato sirrika na musulmi suna kaiwa maƙiya. Wanda yake a wannan lokaci wannan shiri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi na fita ɗin nan, wannan azama da suka za su fita, kafin su kai ga sun je wannan guri har an tashi wani daga cikin waɗannan gungu na munafukai, sun tashi wani ya je ya gaya wa Abu Sufyan, wanda yake shine jagora na wannan ayari din wanda ko fatake din da suka yi sayayya za su kai Makka. Wato Abu Sufyan ya samu labari cewa ga shirye-shiryen da manzon Allah ya. Nan take Abu Sufyan ya tashi dan aike ya aika Makka ya gaya wa mushrikan Qurayshawa cewa to ga fa abin da Muhammad yake shirin yi mana. Sannan kuma a wannan lokaci kuma ya amfani da wannan dama da wannan sirri da aka kunsa masa, aka kai masa, aka bayyana masa, ya canza hanya. To a nan abin da nake so in yi magana a kai shine Abu Sufyan da ya isa Makka, don haka ba su samu tarbashi ba saboda ya canza hanya. Sannan kuma ya aika wa Qurayshawa tun kafin ya isa, su kuma sun haɗa runduna sun fito. Su kuma su annabi a lokacin ba su da labarin halin da ake ciki, musamman sahabbansa da suke tare da shi, ba a da wani labari cewa ga yanzu ga halin da ake ciki. Haka su sun isa wannan guri da suke tsammanin za su haɗu da waɗannan fatake su amshi abin da za su amsa, su ƙyale su, su ƙara gaba, saboda ba su ne yi musu wani abu, kawai dukiyar da ke hannunsu ce za su karɓa. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da rundunar da yake tare da ita ta sahabbai mutum 313 sun isa wannan waje da ake cewa Badar, wanda kamar yadda bayani ya gabata kamar wani ƙauye ne wanda yake a tsakanin Makka da Madina, kuma ƙauye ne mai dausayi wanda yake da wato ana samun ruwa sosai, ruwa yana kwanciya a gurin. Da haka sai ya zama al'adar Laraba idan suka yi tafiya sukan biyo ta wajen su ɗan yada zango, su ɗan ƙara guzuri na ruwa da abin da ya kama da wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun riga Qurayshawa isa gurin, to amma ba su haɗu da su Abu Sufyan da jama'arsa ba. To ba kafin wani lokaci sai ga Qurayshawa su ma sun iso, wato mushrikan Qurayshawa wanda suke a ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal. Runduna ce ta mayaƙa, sun yi shiri, sun yi tsari, mutane mahaya da waɗanda ke tahowa a ƙasa da waɗanda ke kan raƙumi, wato da kuma makamai na yaƙi. Sun yi shirin yaƙi, shiri na sosai. Ana maganar mutum 1000, ana maganar doki guda 100, ana maganar raƙuma ba iyaka, wanda suka tunkaro musulmi suka zo domin su yaƙe su. Amma ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa su 313, dawakansu guda 70, ko kuma doki ba yawa amma suna da raƙuma guda 70. A haka kuma su ba sun yi shirin yaƙi ba ne, naka ba su da wadatattun makamai. Haka wannan al'amari ya faru.
Wannan runduna ta zo ta ritsa da wato musulmi su 313. Wasu malaman tarihin sun kawo cewa hatta shi Abu Sufyan, lokacin da ya isa Makka, sai da ya sa ya tashi ɗan aike ya aiko wa Abu Jahal cewa ka gaya wa Abu Jahal, tunda mun iso lafiya, to shikenan, ku haƙura ku koma, ku ƙyale Muhammadu da jama'arsa, ku koma gida, ku koma Makka. Sannan kuma hatta a cikin waɗanda suke tare da shi, wato su ainihin mushrikan Ƙuraishawa ɗin da suke tare da Abu Jahal, wasunsu su ma sun goyi bayan cewa lalle tun da dai Abu Sufyan ya isa da shi da jama'arsa sun kai wannan dukiya lami lafiya, to ku ƙyale waɗannan, ku ƙyale Muhammad da jama'arsa. Sannan ta ɓangaren Annabi, shi ma ya nemi da cewa to tun da mu ga abin da ya kawo mu kuma abin nan bai samu ba, to shikenan, ku ku koma, mu ma mu koma. To amma Abu Jahal sai ya yi taurin kai, ganin cewa sun riga sun ninninka aƙalla kashi uku, sun yi ninkin su so uku, sannan kuma ga su da makamai, alhalin musulmi ba su da makamai. Wannan ya ba Abu Jahal ƙarfin gwiwa da jin izza. Don haka sai ya ce shi a tafau ba halin a wani janye batun yaƙi na haka, sai sun murƙushe musulunci da al'ummar musulmi a wannan lokaci. Wanda yake wannan ya sanya ɓangaren muminai akwai razana, gwiwarsu ta yi sanyi, saboda ko ba komai adadinsu ba yawa. Adadin mutum 300 da adadin mutum 1000 ba za a haɗa ba. Wannan na farko kenan. Magana ta biyu, su ba su yi shirin yaƙi ba, ba su da wadatattun makamai. Su ko waɗancan sun zo da shirin yaƙi da makamai. Na haka sai ya zama gwiwarsu ta yi sanyi. To amma cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala sai ya zama sun koma ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar da wato suka yi roƙo ga Allah ko kuma suka koma ga Allah suna neman taimakonsa da agajinsa, inda har Allah subhanahu wata'ala yake magana ɗin a kai, yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Yake cewa manzansa da sahabbansa, ku tuna lokacin da kuke neman taimako a wajen Ubangijinku, sai Ubangijinku, wato sai Allah subhanahu wata'ala ya amsa muku, ya kuma ce ni mai taimaka muku ne, mai kawo muku agaji ne da mala'iku 1000 suna sauka a jejjere, wato suna sauka sahu-sahu. Wanda yake za mu ga wannan yaƙi ɗin akwai taimako na gaibi, akwai taimako na Allah subhanahu wata'ala da ya taimaka wa muminai, wanda hakan ya tallafa musu suka samu dakewa, suka samu jajircewa, ya zama kuma sun yi babban nasara. Sai ya zama a daidai wani lokaci sun koma ga Ubangiji, sun roƙi Ubangiji, sun yi kamun kafa da Ubangiji, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo musu agaji da mala'iku, ya tallafa musu da mala'ikunsa. A farkon fari, kasantuwar Ƙuraishawa, mushrikan Ƙuraishawa sun yunƙuro suna jin izza a ransu, suna ihsasin izza tattare da su. Mutum uku suka yo gaba suna neman abokanan da za su mubaraza, wato za su kwama, wato za su yi fito na fito da su. Wanda yake malaman tarihi sun kawo cewa waɗannan mutane guda ukun su ne su Shaiba bin Rabi'a da Utba bin Rabi'a da kuma Alwalid bin Utba. Wanda ke shi Utba yaya ne ga Shaiba, sannan kuma Walid shi kuma ɗa ne ga Utba. Su ukun nan su ne mutane na farko daga cikin mushrikan Qurayshawa da suka fito suna kirari, suna neman abokanan da za su kara da su. Wanda yake a wannan lokaci Ali alaihi salam ya taso da izini daga manzan Allah, Hamza bin Abdulmuttalib shi ma ya taso, shi ma da izini daga manzan Allah, sannan Ubaidatu bin al-Harith shi ma ya taso ya nufo su, shi ma a lokacin da ya nemi izini daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai zama waɗannan ukun sun fuskanci waɗancan ukun. Amma ya abin ya kasance shine cewa Ali alaihi salam ya tunkari Alwalid bin Utba, Suka fara karawa. Hamza kuma ya tunkari Shaiba bin wato bin Rabi'a, shi ma ya tunkari, suka fara gwabzawa, suka fara karawa. A can kuma Ubaidatu bin Harith suka fara kwamawa da Utba bin Rabi'a. Abinka ga mazaje, Imam Ali alaihi salam kafin ka ce me ya kauda Walid, ya gama da shi, ya kashe shi. Nan take yunkuro ya kawo baffansa, wato Hamza bin Abdulmuttalib, ya kawo masa taimako, ya kawo masa agaji. Nan ma ya darawa Shaiba, kafin ka ce me ya gama da Shaiba. Sannan kafin ya kai ɗauki ga wato Ubaida bin Harith, tsautsayi ya ratsa, wato Utuba ya fille kafar wato ainihin shi Ubaida. Amma duk da haka nan Imam Ali ya zabura ya kai masa wato ɗauki. A wannan lokacin kuma Ali alaihi salam ya ƙara kauda Utuba. Sai ya zama ana iya cewa a wannan yaƙi Ali alaihi salam shi ya kashe waɗannan uku a wannan tashin farko, kwamawa ta farko, wanda yake daga nan wannan al'amari ya raunana zukatan mushrikai, ganin cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an kashe musu mazaje, zaratan mazaje guda uku waɗanda suke takama da su. A kuma daidai wani lokaci sai ɓangaren muminai su kuma suka sami wata izza, suka fara jin ƙarfi da wato da daraja, wato me zan kira shi, suka fara jin ƙarfi da izza daga a cikin zukatansu, ta yadda sai aka yunƙuro aka shiga yaƙi, wanda yake wannan yaƙi aka dinga ɗauki ba daɗi, aka dinga ɗauki ba daɗi. Daga ƙarshe ya zama an kashe hatta shi Abu Jahal ɗin. Kuma Imam Ali alaihi salam shine ya kashe Abu Jahal, ya kashe Hanzala bin Abi Sufyan. Sannan aka kashe musu mutum 70 a lokaci a wannan yaƙin. Sai da aka kashe mushrikai mutum 70. To sai ya zama tsoro ya shiga cikin zukatansu sosan gaske, suka fara tunanin guduwa. Nan kuma al'ummar musulmi suna ta ƙara samun wato izza, suna ƙara samun ƙwarin gwiwa na dira a kan mushrikai. Ta kai ga mushrikai sun fara guduwa, aka kama mutum 70 kuma a cikinsu. Sai dai ta janibin musulmi ɗin su ma an kashe aƙalla mutum 15, kamar yadda ya zo a tarihi, wato an samu shahidai mutum 15 a wannan yaƙi ɗin. Sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan yaƙi ya zama wani, ko wato ya sanya shi ya zama wani abu na musamman, ya zama wata ɗaukaka, ya zama wani nau'i na izza, ta yadda za mu iya cewa mushrikai sai suka fahimci cewa waɗannan muminai ɗin, ta yadda za mu iya cewa waɗannan muminai ɗin sai suka fahimci, ko in ce ta yadda za mu iya cewa waɗancan mushrikai ɗin sai suka fahimci cewa al'ummar musulmai ko al'ummar muminai ba fa kanwan lasa ba ne su. Akwai maganganu da yawa dangane da wannan. Ayoyin Alkur'ani ma sun yi magana dangane da yaƙin Badar, ayoyi masu yawan gaske a cikin Alkur'ani. Amma za mu dakata a nan, sai ku tarbe mu a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى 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 مصطفى